So daga nan kun ga mun yi selecting na wannan bidiyo. Gashi daga nan za mu ga yana da tsawon minti 1 da sakan 55, wanda nauyinsa ya kama megabyte 2.4. So kun ga ya saɓa wa ƙa'ida na sakan 30 kenan da ake samun damar ɗaurawa. So bayan mun gama selecting, za mu zo daga nan za mu taɓa sending. Wanda mun taɓa sending shine wato yake nuna cewa mun tura shi status ɗin a kan wannan ɗin namu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allahu za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka sa, wato za ka ƙara adadin sakanni ko kuma ka kai ga minti 5 a ɗaura abu a WhatsApp. Wato idan yadda ya kasance kana sa abu mai tsawon sakan 30 ko sakan 40, a wannan bidiyo ta sanadiyan ganinsa za ka iya sa status ɗinka wanda ya kai tsawon minti 5. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance yana da buƙatar haɗa mashi logo na channel ko kuma logo na wani abunsa ko kuma banner, zai iya zuwa shafinmu na Arewa Teach kamar yadda muke gani a Facebook, zai faɗa mana buƙatansa, mu kuma za mu faɗa mashi dukkan abubuwan da ake buƙata. So ga kuma wanda ya kasance yana da sha'awar haɗa intro na bidiyo ko kuma invitation card, bidiyon invitation card, shi ma zai je shafin namu mai suna Arewa Teach kamar yadda muke gani. Zai faɗa mana buƙatansa, mu kuma za mu faɗa masa dukkan abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da wannan abun. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So da farko ina amfani da WhatsApp GB ne, kuma wannan abun da WhatsApp GB na yi amfani wajen yin aiki da shi. So idan ya kasance ba ka da WhatsApp GB, za mu ba da WhatsApp link na WhatsApp GB a wannan bidiyon, sai ka duba wajen yin comment za ka ga wannan link na WhatsApp GB ɗin. So bayan ka ɗauko WhatsApp GB, in kai installing ɗin shi ka buɗe shi, za ka iya missing na chatting ɗin da kai da jama'a. So yayin kafin ka yi installing ɗin nashi, bayan ka ɗauko shi, za ka je file manager na wayanka kamar yadda yake. So za ka duba folder da WhatsApp, WhatsApp folder WhatsApp, normal WhatsApp kamar yadda yake a nan wajen. So in ka samu wannan folder, za ka yi renaming ɗinta, za ka canza sunanta daga WhatsApp kamar da ita GB WhatsApp kamar yadda na yi haka da manyan baƙi, sorry, da manyan baƙi kamar haka. Wanda in ka yi renaming ɗinta yanzu hakan nan akwai irin folder a wayana, shi yasa bari bani damar da zan yi renaming ɗinta ba. So idan ya kasance kai babu wannan folder na WhatsApp GB, zai direct za ta yi renaming da kanta. Wanda in ta yi renaming da kanta, to sai ka dawo ka yi installing na WhatsApp GB a kan wayarka. Wanda in kai hakan shine yake nuna cewa ba za ka yi asaran chatting ko kuma document da ka tura wa mutane ba. So bayan ka kammala, za ka buɗe cikin WhatsApp ɗin, wanda in ka buɗe cikinsa za ka ga ya sha bamban da tsarin wancan official WhatsApp. So daga nan za ka ga akwai chat, nan akwai groups, nan akwai status, nan akwai calling. So ya danganta dai, za kuma ka iya canza wa'annan abubuwan da yake WhatsApp GB ɗin yana tattare da setting masu yawa. So idan kana da sha'awan sa wannan wato status ɗin mai tsawon minti 1 ko kuma minti 5, in ka shigo WhatsApp GB ɗin naka, daga sama nan za ka taɓa wannan abun, wannan option ɗin kenan, wanda zai nuna ma abubuwan da suke a nan wajen. So daga nan akwai GB setting, za ka taɓa GB setting. Wannan ka taɓa GB setting shine zai kawo ka waje kamar haka. So daga nan akwai home screen, za ka taɓa home screen. Wannan ka taɓa home screen zai kawo ka a waje kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za mu ga akwai header, akwai row, akwai floating action button. So daga ƙasansa akwai status. Za mu yi selecting na status. Wannan mun yi selecting na status zai kawo mu waje kamar haka. So daga nan wajen akwai 5 minute status, wato za mu ga an ce "Allow you to put a 5 minute video instead of 30 second as status." So za ka kunna wannan abun, wanda in ka kunna shi shine zai baka damar da za ka sa wannan wato bidiyon ko kuma za ka sa a status ɗin mai tsawon minti 5. So za ka danna back, za ka iyo back, za ka iyo back. A wani kaɗan kana iyo back, za ka ga ya ɗan yi jinkiri, wanda yake nuna cewa sai alamar setting ɗin ya hau kansa kenan. So za ka zo daga nan za ka yi selecting na status kamar yadda nake a nan wajen. So nan wajen sa status ina ne, zan zo daga nan zan taɓa wannan alama domin na yi adding. So daga nan akwai bidiyoyi, so bari in duba. So daga nan bari na yi selecting na wannan bidiyo kamar yadda muke gani. Bari ya ƙarasa loading sai mu ga shi wannan tsawon minti nawa ne wanda zai hau. So bayan ya kammala wannan searching ɗin, za mu ga kamar yadda yake a nan wajen. Gashi wannan bidiyon yana da, sorry, wannan bidiyo yana da tsawon minti 1 da sakan 52. Approximately dai za mu iya cewa minti 2. So za mu iya ɗaura shi a WhatsApp ɗin namu ta hanyar taɓa wannan alama na sending. So wannan shine hanya da za mu samu damar da za mu ɗaura wato status mai tsawon minti 1 ko kuma tsawon minti 5 a WhatsApp ɗinmu a cikin sauƙi. So kuma anan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya yi mana tambaya a comment box ɗinmu. Sannan kuma idan misali akwai wani ƙarin bayani wanda yake da alaƙa da wannan, shi ma za a iya mana tambaya ko a shafinmu na Facebook. Kada a manta a taɓa alamar subscribing domin kasancewa da Arewa Teach a kowane lokaci. Anan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial in sha Allah.